A inda zan gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin da wannan hukuma ta samu domin kawar da ayyukan ɓata gari a duka faɗin jihar nan. A ranar Litinin 9 ga watan 9 2024, ta wasu muhimman bayanai da wannan hukuma ta samu, akwai wasu ƙwararrun ma'aikata na unit na anti-vandal wanda tactical ne, wanda ba su sanya kaya, aka tura su a ofishinmu da ke Sarki Muhammadu Usman, Sarki Muhammadu Kabir Usman, rukunin gidaje na Sarki Muhammadu Kabir Usman da ke nan cikin birnin Katsina, wanda da ake kiransa da Fatima Shema Housing Estate, inda suka je suka samu Tayan Ramson, ɗan kimanin shekara 27, wanda corper ne, ma'ana ɗan NYSC ne wanda yake bautar ƙasarsa da gidan dabbobi na Aldusar Park and Zoo, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Hong ne ta Adamawa da ke nan Adamawa ta jihar Adamawa a Najeriya. A yayin da wannan personnel suka isa wuri, suka same shi ya tattara kayayyaki daban-daban a cikin wannan gida, sannan kuma yana ƙoƙarin cire wayoyin gidan. Yayin da ya ji motsin shigowarsu, ya yi yunƙuri ya fito da wuƙa, inda har ya raunata ɗaya daga cikin ma'aikatan da aka tura wannan aiki, da kuma wani wanda ya bi su, wani ma'aikacin ɗan banga wanda ke wurin. Amma cikin hukuncin Ubangiji da nuna ƙwarewar aiki, suka yi nasara suka kama shi. Bayan sun kama shi, yayin da aka gudanar da bincike, ya amsa laifinsa, inda ya bayani kamar haka, cewa ya je ya shiga wani gida inda har ya yi ya gama ya fito ba tare da wani ya sani ba. Sai da daddare ranar Litinin ta 9 ga watan 9 2024, ya kuma koma a cikin wani gidan, yana cikin wannan aika-aika, sai ga jami'ai na hukumar civil defense sun zo, inda suka kama shi, kuma ya fito wuƙa ya fuskance su har ya yi ma wani rauni, amma daga baya suka kama shi. Sannan da aka zurfafa bincike, an samu bayanin cewa ya shiga wasu gidaje kafin wannan. Sannan kuma wasu daga cikin kayayyakin da ya ɗiba na wancan gidaje ya sayar da su, inda yanzu haka ake neman waɗanda aka sayar ma waɗannan kayayyaki. Kazalika bincike ya ƙara tabbatar da cewa akwai fridge da generator wanda ya ɗauko, sai ya ci karo da jami'an 'yan sanda na wanda suke ƙarƙashin command na Katsina, division na Sabon Gari, inda ya bar waɗannan kayayyaki ya gudu, wanda yanzu haka da fridge ɗin da generator suna ofis na reshen 'yan sanda da ke nan Sabon Gari division. Kayayyakin da aka samu daga shi wannan wanda ake zargi sun haɗa da kafet guda ɗaya, sai kuma talabishin ta wadda ake jinginawa ga bango, sai fankoki na silin guda uku, sai plate na cin abinci guda 11, sai kofuka guda biyu, sai shirt guda biyu, sai kilifa guda ɗaya, sai turaruka guda uku, sai sheba da makilin, sai kwaroron roba guda ɗaya, sai jikka guda, sai flask na ruwan zafi, sai tukwane na sanwa guda biyar, sai abin da ake markaɗe na hannu guda ɗaya, sai abin yanka guda, sai cokula na roba guda biyu da babba guda ɗaya, sai kuma kwando guda ɗaya, akwai ƙaramar roba da plate, akwai kuma sabulai guda 16, da soso. Sannan kuma an samu labulluka guda 16 da kuma zanen gado guda ɗaya da kuma rigunan filo guda biyu. An kuma samu abin canjin wutar lantarki guda ɗaya da wayoyin wutar lantarki. Haka zalika an samu abin soya ƙwai da kuma wuƙa da cokula masu yatsu guda uku, sai kuma ƙananan cokula guda shida. Akwai katin cire kuɗi na bankin Access da First Bank, sai makullai guda uku. Sannan an samu pin na stapler pack guda, sai batiri guda ɗaya. Sannan an same shi da wasu daga cikin kayayyakin da yake aiki da su ko kuma makami wanda ya haɗa da wuƙa da kuma plier. Da zaran an kammala bincike, wannan wanda ake zargi za a gurfanar da shi a gaban kotu. Mai girma kwamanda na hukumar Civil Defense ta jihar Katsina, Commandant of Corps Jamilu Abdu Indabawa, yana kira ga jama'ar jihar Katsina da su kasance masu bin doka da oda. Sannan kuma yana ƙara tabbatar da jajircewar wannan hukuma domin ganin ta kawar da dukkan ayyukan ɓata gari a duka faɗin jihar nan. Haka zalika hukumar Civil Defense tana ƙara godiya ga al'ummar jihar Katsina da suke bata goyon baya da haɗin kai, musamman wurin bayar da muhimman bayanai. Haka zalika hukumar tana kira ga al'ummar jihar Katsina da kada su yi ƙasa a gwiwa wurin ci gaba da tallafa ma dukkan hukumomin tsaro da muhimman bayanai wanda za su taimaka wurin kawar da ayyukan ɓata gari a duka faɗin jihar nan. Wannan hukuma za ta ci gaba da jajircewa da ba da ƙaimi wurin kawar da ayyukan ɓata gari a dukan jihar Katsina, faɗin jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Mun gode ƙwarai.